بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. آمين. عن غيره ومن نفاه راء تعلق العلم به امتناعا، والسمع والبصر بالموجود قد تعلق على غير عند من نقد، وليس يستثنى بعلم عنهما للابتراك شاهدا بينهما، ورده بعد ذوي التحقيق، والنظم عن تقريره ذو ديك، وحكم إدراك لدى من قال به حكمهما فلتفرقا في قال به. والعلم والكلام قد تعلق بواجب ومستحيل مطلقا وجائز فاستوعب الأقسام، والرب في الجميع لا يسام. آمين. Malai ce an gairihi, wannan an wuce ta a wancan ne kada'in nazari an gairihi, ta da rashin duba daga abin da ya wanice shi, shine yiwuwar asalin abu cewa ai ba zai faru ba, ilimin Allah ya san wannan. To shine wancan aka wuce. Sai ce man nafahu, wanda ya kore ratayar kudura da irada da mumkini, to ya ce ra'a ta'alluqal ilmi bihi, ya kula da ratayar ilimi da shi wannan mumkinin. So amma imtina'an, wato hannuwa ba zai faru ba, abinda Ubangiji ya san ba zai faru ba shine mumkinun, alimallahu annahu la yujadu abadan. To sai suka ce kudura da irada ba su rataye da shi ba, shine man nafahu, ya kore ta'alluƙin kudura da irada da mumkini wanda yake ba zai samu ba, to sai san babu su. Amma saboda me? Sai ce ya lura da ta'alluqul ilmi bihi, ilimi ya rayate da shi imtina'an, ce wannan abun ba zai faru ba. To tunda ilimi ya san wannan ba zai faru, ya ce wa sam'u wal basru bil mawjudi qad ta'allaqa, da sam'u ji da basru gani, bil mawjudi qad ta'allaqa, sai rataye ne da abin da yake samamme, la gairu, amma ba waninsa ba, inda man naqad, ga wanda ya tantance, ya ce abin da ake nufi da shi kenan. Da sam'u da basaru sun rataye ne da mawjud, abin da yake samamme, amma ban da wannan. Sai ce wa laysa yusagna bi ilmin anhuma, ba kuma za a wadatu ga buran wato ga ilimi ga buransu ba, su sam'u da basar din. Amma saboda mai ce lil iftiraqi shahida, domin akwai bambanci wanda yake mabayyani bainahuma, wato a tsakaninsu. Shi sam'u ta'alluƙinsa wato bil mawjudi ne, samamme, amma wajibun wa mumkinun. Shi sam'u da wannan irata wajibun wa mumkinun, zatan wa sifatan, ko zatinsa ko sifarsa, wanda yake wajibi ne ko kuma mumkini zai iya yiwuwa. Amma shi kuma basaru, shi kuma ya ta'alluƙi bil mawjudi idaman wa hadasatan, qadiman wa hadisan, zatan wa sifatan. To su da wannan suka rataya. Shi sam'u mawjud, amma mawjudin ko ya zama wajibi ne ko kuma ya zama mumkini. Ita kuma shi kuma basaru mawjud, Amma ƙadimi ne ko hadisi? So da wannan suka rataye, so da ka ilimi kuwa shi ya rataye ne da wajibi da mustahili da ja'izi gaba ɗaya. To shi za ce shahidan bainahuma. Waraddahu ba'du zawai tahqiqi, shashan masu tabbatar da ilimi sun yi raddi, sai ce amma wannan za mu an taqaririhi dudiqin. Amma wannan littafin ya ce zai wannan bayanin ya tantance ya yi kunci, so da haka ba zai bai shiga ba, kawai ya zara kansa daga ciki kawai. To shi wani lokacin isa karatu gurin malamai yake da amfani. In an zo ana karatu akwai wuraren da malami ya san ilimi abinci ne na ruhi. Abinci kuma wannan da muka saba a sa a baki a ci a hadiya abinci ne na ganga jiki. To kowanne akwai wanda ya dace da shi. Da ganga jikin ya dace da shekarun mutum da kuma irin jikinsa da zai iya karɓa. Yaron da aka haifa yau ko ɗan kwana 7, duk sanda kake masa ba za ka je abbatuwa ko ka je wani guri ka je ka so ƙauri ba, ƙafar saniya da daɓurin saniya a zabga ƙauri wurin ka dinga gutsurwa kana cusa masa. Me za a yi masa? Kisa. Me yake buƙata? Madara. Madara ma ta yaro irinsa. Idan aka haifi yaro kwana 7, mace tana shayarwa wata 3, 4, 5, in ta ba shi nonon sai ya kashe shi, ko kuma sai likita da gaske zai tsamo ransa, saboda bai daidai da jikinsa ba. Saboda aka haifi yaro yau, Ubangiji subhanahu wata'ala zai zuba sinadari a cikin nonon, shi yake kiransa lubana. Za a gan shi ruwan ɗorawa. Wannan dan shi kaɗai aka yi, in gari ya waye ba zai ba da shi ba, sai ya canja ya sa masa wani sinadarin. Gobe sai ya ƙara masa sinadarin, jikin yana ƙaruwa yana ƙara masa sinadari har zuwa lokacin da za a yaye shi. To kaga jiki yana da buƙatar abinci, amma wanda ya dace da jikin, ba wanda bai dace da shi ba. In an ba shi wannan kashe shi za a yi. Shi sa idan mutum ya gamu da cuta ta yunwa, ko zamanin shekaru irin da da ake yin yunwa, ko kuma wani abu ya faru ba a iya cin abinci saboda rashi, idan samuwar ta ba dama ya ci abincin kai tsaye, in ya ci sai ya mutu. In likita ne zai tsara yadda za a dinga ba shi a hankali har ya warware. A da iyaye da kakannin mutum ya gamu da cutar yunwa, ko aka yi yunwa irin ta ƙasa, ko wani talauci ya sa shi ya rasa yadda zai yi, in an samu to sai a dinga yi masa salala. Dab da magariba sai a ba shi isha, da sanyin safiya sai a ba shi isha. In ya kwana 3 to zai iya cin abinci raya, amma in ba a yi haka ba yana ci sai kashe shi. To haka ilimi shi ma yake, ba za ka sake shi kai tsaye ga jama'a ba, wani ya fi ƙarfin ruhinsa, sai a yi gwargwadon abin da mutane za su iya fahimta sai a tafi da shi a haka. Da yawa lokacin an zo ana karatu sai ga malami an zo ana sai ce maka in ka san karatun kawai sai ka wuce, ba zai ga maka ba. Wataƙila ko kai za ka ɗauka na gurin ba za su ɗauka ba. Ana yin haka. Ko a nan ka san su malam da ana karatu, in aka zo wani gurin kawai sai ce maka kawai sai ka tsallake. Nan da ka kai a yi maka to kuma sai a yi maka, da kuma gurin wanda ya kamata a yi su ji. Amma yanzu karatu ko an yi zo kawai sai sake shi, sa fitina take ta tashi cikin al'umma, an ba da ilimin da ya fi ƙarfin tunanin mutane. Suna Abu Huraira radiyallahu anhu yana cewa abin da annabi ya gaya masa shi da shi da zai bayyana shi a fili sai a kashe shi. Ashe kaga wani abu ne daban. To shi sa nan sai ce raddahu ba'da zawai taqiqi wa nazmu an taqaririhi zudiqi, kawai sai ya kuce wasa. To hukumu idraki da daman qala bihi, sai hukuncin idraki wato riska ga wanda ice akwai. Hukumuhuma hukuncinsu su wa'annan wato su sam'u da basar ɗin, faltufrigan fi qalabi, to ka kiyasta shi A cikin moli ɗinsa, wato surarsa, kamar ƙalabin za a yi burodi, kaga a cikin ƙalab ake sawa. Takalmi yana da wani itace da ake sa, hula tana da abin da ake ɗame ta, shine ƙalab. To ka kwatanta shi da wannan shi hukuncin idiraki da su za ka yi amfani. To abin da ake nufi a nan, shi malaman tauhidi waɗansu sun ce sam'u na Ubangiji subhanahu ta'ala da basir yana da idiraki. Wani suka ce a'a, Allah ba shi da wannan idrakin, shi kawai ilimin sa mutlaki ne. Shi yasa ce da daman ƙala bihi, ga wanda ya ce akwai. To shi idraki yana daga cikin ilmin nafs, ilmin nafs wato ilimin psychology. Ma'ana idan yanzu magana nan da nake yi kowa yana ji, to shine sam'u kenan. To sai idraki shine sai ka riski me nake nufi, shine idraki, ka riski me ake nufi da wannan. To in ka riski me ake nufi da wannan, to sai kuma wujidan. A fa irin namu nake faɗa, sai wujidanu. Wujidani mai zuciya ka za ta ji, farin ciki ko baƙin ciki. To daga nan sai mataki na shine MPR, sai ka fasu kuma a wannan. To su ne matakan wannan: sam'u, idrak, wujidan, infial, sai ka fasu kuma. Ina fatan wataƙila an abin nan. Wato da yawa za ga an zo ana wani abun ko ana wata waƙa, idan mutum ya ji kuma ya idraki, wujidani ya shiga, sai ga idansa yana hawaye. Wannan shine wujida, idan yana hawaye. To in zai fasu sai fasa kuka, to shine infial. Yasa Ubangiji sha idza sami'u ma unzila ila rasul tara ayunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. In suka je wanda aka saukar da Annabi alaihi, sun ji kuma sun yi idraki, sun samu wujidani, za ga idan yana hawaye. Fa yaquluna amanna, to sun yi bara, sun fasu, ba za su lokacin suka ce amanna ba. Shine ma'anar wannan. Matakai ne na ilmin nafs da yadda ake gane abubuwa. Idraki, bayan sam'u sai idraki, sannan kuma wujidani, sai infial. Haka shi ma gani, in mutum ya ga abu sai idrakinsa kuma, to sannan ko iso shi ko ya ƙi shi. Wani abu in mutum ya gani zai ga wuhu ya fara amai. Ana yin haka. Wata wani ɗan uwa mun yi makaranta da shi, je wani gari, sai je wurin cin abinci na 'yan ƙwari, an sa kujeru irin na mata an kewaye, ana kirɓa sakwara ana zubawa. Can sai ya ga mai kirɓa sakwara ɗanta ya bayan gari, sai ta ɗauko takarda sai ta katse bayan gari ta yar, sai kuɗin ta tsoma hannun taro ta karyo sakwara. Shi dai a gurin kawai sai ganin sa aka yi ha yana kwara amai. To kaga shine infiali, idan ya gani zuciya kawai sai amai take, menene wannan abin da na ga ta yi? To shine. To wani suka ce Ubangiji yana da idraki na wajen sam'unsa da basar ɗinsa. Wani suka ce a'a, ba za su siffanta Allah da wannan ba, ba shi da idraki, ba shi da saɓani ne na malamai. To kuma shi idraki dai a komai ma ana da shi na mutum. Idrakin mutum shine fi kowane idraki ƙarfi, ya fi shi nauyi, ya fi shi zurfi. Idan an zo magana idraki na mutum, yana iya gane abin da zai amfane shi da abin da zai cuce shi. In ya ji wari na wani abu, sai ya gane wannan warin kaza ne, zai cuce shi ko ba zai cuce shi ko ya ɗanɗana. Ko wanda aka yi suka je wata ma'amala, ba sai na faɗa abin da ya kai su ba. Wacce ta zo kawo musu ruwa Sai ta kawo masu irin na da ake kasan da mutum ya je karkara ba a kawo maka bakin ruwa ai, sai an sami ya citta haka mai ƙwaya a haɗa ta da gero a sa abin nan hana gori a raba shi biyu, sai a zuba muku a cikin ƙoƙo ko kwano, ruwa ya taso a ɗan fidda furtaci sai a zuba muku ku ji shi ya zama farin ruwa faro-faro da ɗan yaji-yajin nan da kuma ɗanɗanon geron, sai ka sha ga lafiya. Ba ta tashi sharri, ashe ita sai ta saka tinya. Yana haka yana ɗanɗanawa sai ya ajiye ce wannan tinya ce. Kaga yana da idraki. Daman harshe akwai haƙƙinsa na ya gane ɗanɗano na meye da meye. Sai ce idraki, sai ce ai tinya ce, me yasa kika yi haka? Sai ta shiga rawar jiki kuma kaga banna ta so ta yi. To idraki kenan. Tsuntsaye da dabbobi suna da idraki da yake bin na mutum. Yanzu idan ka kawo kura nan ka ajiye, tun Allah da duk eriyan nan da karnuka suke, ka daina jin kukan kowane, ba wanda zai ƙara haushi. Suna jin warinta, suna da idraki, kowanne in akwai wani matsi matsi zai shiga, wani sai dai a fito da gawarsa ya mutu. To idraki ne. Idan tururuwa ta fito, kana sa mata hoda gas irin ta da sai ta koma rami, tana jin warinsa ba ta zauna ba. To idraki ta san zai cuce ta, amma kana zubar da tsaba sai ga suna ta fitowa, za su ji abin amfani ne su fito. Kana zuwa kana zube bagar gyaɗa, in ta kwana kana ɗaga sai ka ga shamaiko duk ya fito. Kana aje furarka ta yi tsami, da safe kana buɗe sai gabi tsami ya fito. To nan idraki ne yasa sai su gane su taho, abin da zai masa amfani, abin da cuce sai su janye. To sai kuma itatuwa, tsirrai su ma suna da shi. Idan gari ya waye sai ga duk ganye ya buɗe, hasken rana da sauransu, amma rana tana faɗo sai su rufe. Sai ga duk itatuwa sun yi bacci. Idraki ne, wani lokaci ya fita wani ya shiga. To sai kuma wanda ya zama kututture, an sare shi ya bushe, ba komai a jikinsa, kwaure ne kurin, shi yana da idraki amma bai kai na mai rai ba. To na mutum shine na ɗaya, na dabbobi da tsuntsaye shine na biyu, sannan kuma na ƙwari shine na uku, sai na kuma tsiro shine na huɗu, sai na mataccen tsiro kwankwalmi wanda yake kwaure shine na biyar. To abin da ya sa na kawo wannan idrakin da kututturen dabino yi na cewa annabi ya fi kowa shine na ƙarshe a idraki, amma sai da ya gane wannan, da ya daina taka shi sai dinga kuka. Duk wanda yake Madina ba wanda bai ji rurin wannan ba, kamar taguwa za ta haihu. Sai da ya zo ya dafa shi sai ya shiru, kuma ya tambaye shi ya ba da ansa da harshe mai fasaha. To a nan aka yanke mana hanzari, ina za ka Madina ce ka tafi da taba ka sayar, ina za ka tafi Madina ce ka tafi don ka samu kuɗi. Ga wannan da yake idraki na ƙarshe ya zaɓi annabi alaihi salam. Aka ce a sa shi a cikin gona ya tashi ya sake rai, ya ganye a dinga ya ce a baya buƙatar wannan. Ya roƙi faɗa abin da yake so, annabi ya ce fa'altu, na yi shi kenan, abin ne shi kenan, yana nan yanzu sai gobe zai tashi. To mai hankali har yau har gobe dole ya so wannan kututtura. In kana son kanka da arziki sai ka so shi, domin yana son Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shi nake so mu fahimta irin ɓacin da muka yi a yanzu, ɗanɗanon mai ɓaci annabi mu san shi ba da sun har gurin da yake ba ma buƙatar mu koyi wani abu ko mu ɗamfara da shi, sai wani kuɗi wai hard currency mai ƙarfi da nauyi, wai za mu je mu sai da goro ko mu sai da wani abu a nan, wai in mun gama mu samu kuɗi. Kuma duk wanda ya je wannan guri sai ga baya cewa ka roƙa masa ya samu kusaci, ka roƙa masa danƙon ƙauna, sai dai mun bar matsaloli a nan, muna da matsaloli da yawa, mun tafi za mu yi roƙo, amma ba lahira zai roƙa ba. Har abin da yanzu mutane suke ne, mun tafi roƙo, za mu je mu yi roƙo.
Roƙon duk na abin da zai mutu ya bari ne kurum, ko abin ya ƙare ya bashi. To sai ce wal ilmu wal kalamu qad ta'allaka bi wajibin wa mustahilin mutlaqa. Da ilimi da zance su wa'annan sun rataya bi wajibi, sun rataya da abin da yake wajibi, wa mustahilin da abin da yake mustahilin mutlaqan yanke, wa ja'izun da kuma ja'izi, duk sun rataya da wa'annan uku. Da wajibi wanda yake bai zai yiwu a ce babu shi ba, da mustahili wanda ba zai a same shi ba, da ja'izi wanda zai zama a same shi ba a same shi ba, duk sun rataye da shi. Sai ce fastau ibul aqsam, rabe-raben sun gama cika. Warrabu fil jami'i la yusam. Ubangiji kuma a cikin dukkan wayannan abin da ake faɗa wato baya kama da komai, shi Ubangiji subhanahu wataala daban yake, laisa kamislihi shay'un. To da shi ya rufe wannan. To dan ka tattara wannan karatun da ake ta'alluqin sam'u da basaru da kalamu da ilmu da ƙudratu da iradatu, abu ɗaya ke so nuna mana Allah shi kaɗai ne. Sannan babu wani abu da ya isa ya fita daga ikonsa, ko ƙudurarsa ko iradarsa ko iliminsa ko sam'u ko basaru, babu shi. Komai da ka sani to nasa ne, ba mai motsawa sai da izininsa, ba mai yin shiru sai da izininsa, ba mai kaza, ba duk abin da ka sani shi ya maka. Kowace irin halitta ce. Kuma yana daga cikin aikinsa sai ya baka irin abin da yake da shi, kuma sai ya baka abin da ba shi da shi. Wani haka Allah yake, sai ya baka abin da ba shi da shi, ya baka abin da yake da shi. Sai ya baka uwa, ya baka uba, shi ba shi da su. Sai ya baka ɗa, ya baka mata, ba shi da su. Wannan nasa ne, ba shi da wayannan. To kuma sai ya baka ilimi, wannan nasa ne, shine alimun bi zati sudur. In ya baka rataya maka i zai jarraba ka, za ka yi aiki da shi ko za ka yi fankama. Saras kaga ƙaruna da aka bashi sai ce innama dukiya shi aka bashi, innama utitu ala ilmin indi. To dukiya ita ma tasa ce, dan shi yake ba da ita ga wanda ya so, shine ar-razzaqu zul quwwatil matin, so shine ganiyu wadatacce. To in ya baka dukiya, a daga cikin abin da yake da shi ne na kudura da iko da mallaka, sai ya gutsira maka wani, ya gaya za ka yi. Za ka yi saboda shi ne, ko ko za ka yi don neman ɗaukaka ko don neman girma ko don neman suna, shi kenan. To sai kuma ya ɗauko mulki sai baka. Wayannan uku, da mulki da dukiya da ilimi, khasa'is ne na Ubangiji subhanahu wataala. Duk wanda ka gan shi da shi aro ba shi, kuma jarraba shi zai, kuma sai ya tambaye shi akan wannan. Ba wai maho ba ne kawai kana da ilimi ka dinga tanƙaho ana raina mutane, mutum yana ga wani abu kamar na gidansu, a'a, kyauta aka baka. Dukiya ma haka, ba wata dabara za ta tara maka dukiya sai dai shi zai baka. Ba wani wanda zai baka mulki, ko da ka ga wani ƙoƙari da wani, wallahi ba shi ya baka ba, shi ma bai isa kansa ba, shi zai shi baka ake kore. Wataƙila ya zama shi ne tsani in ya so yi maka ka shi kenan, ko ka mai da abin gurinsa ko kuma ka ƙi. Kaga Nabi Sulaimanu alaihi salamu lokacin da ya so a zo da gadon Bilkisu alaihi salatu wassalam, da aka zo da shi kafin kifta ido, me ya ce? Haza min fadli rabbi liyabluwani, daga fallan Ubangiji ne dan ya jarraba ni, a ashkuru am akfuru, zan gode masa ko kuma zan butulce masa. Wanda ya butulce ga abin da zai same shi. Karuna ga abin da ya same shi, shi da aka ba shi dukiya ya wannan butulcin, kasabna bihi wa bidarihi al-ardh, da gidan da dukiyar da shi gaba ɗaya aka kisfe su. Damar laifi biyu yayi, da ya sakandanta ya samu dukiya, kuma ɗan baffan Annabi Musa ne alaihi sai da wa zai haɗa kai sai da Fir'auna, sai kuma ya halaka Annabi Musa alaihi, sai kuma jefa masa shubha, sai ya haɗa baki, aka zo da budurwa, Da na mahaifinta aka ce bebiya ce. A'a, aka taho da ita, sai aka ce za a je gurin Annabi Musa alaihi salam yi mata addu'a ta warke. Shi ko yana cikin gurin da yake ibada. Na kusa da shi suka zo, sai aka ce musu kaji kaji, shi sai aka ai ba a hana ba sai yi mata. Sai aka shigar da ita, aka gama ta fito. Fito da za ta yi dama shi ƙaruna ya haɗa, sai ta ce wa Annabi Musa ya neme ta. Kaga ta rushe annabtar. To hankali ya tashi, sai ce a kirawo ta. Aka zo da ita, ga uban ga waye, sai ya aka yi? Sai ta ce na rantse da Allah abin da na faɗa ba haka yake ba, ga wanda ya sa ni. Shi ko ce ƙaruna ne ya sa shi. Sai to zai rushe annabta. Amma wannan ba shi ne babban abin da ya sa Ubangiji ya masa haka ba. Kalmar inna ma utituhu ala ilmi indi, wannan dukiyar dabara ta ce. To da ita Allah ya ce kasabna bihi wa bidarihi al-ard. Nan Musa ya ce alaihi salam da Karuna, duk wanda yake son kansa da arziki ya rabu da Karuna. To da suka hankalta, suka ga hankalinsa ya tashi, sai suka kware. Yana zuwa ya ce ya ardu kuzi kawai a sa kama shi, sake duba zumunci ka ce kama shi, sai ta haɗiye shi kaf. Ya ce dukiyar ma haɗiye su kawai, ta haɗiye su. Sai sahibul jannatain shi ma da ya shigo gonar, ɗan uwansa ya gaya masa, ya ce da shi laula iz dakhalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah. Ina ma wannan ka da shi ina ko kana gani na fi kafi ni dukiya? Sai shi ana ƙasar min kamalan wa azzu nafara, na fi ka dukiya, na fi ka magoya baya da jama'a. Sai tashi ka tobara uku, sai ce ma azunnu an tabi da hazihi abada, ba na jin wannan dukiya za ta kare har abada. Na biyu sai ce ma azunnu sa'ata qa'ima, kai ba na jin ma za a tashi kiyama. Sai sake sakandanta ya ce kai in za a tashi kiyamar ma wa ruditu ila rabbi la ajidanna khairan min hamun qalaba. In aka je kamar da duniya kamar da lahira, kaga shine wautar da mutane kamannin duniya kamar da lahira. Ai haka ba za ta zama haka ba. In kamannin duniya kamannin lahira, ya za da Annabi Nuhu alaihi salam shekara 1000 yana wahala, a ce haka za a sake tashi a can masu su zama maya maya. Ya za a yi da Fir'auna da Annabi Musa alaihi salam? Sai ce a lahira ma sai ya zama tun da ya fi shi kuɗi ana a lahira ma haka. Dan uwan ya koma gida yana kuka, matar ta ce menene ya yi maka halin? Ya ce a'a, na ga ya taho aran gama da fushin Allah, ina ta kaɗe shi, na ga abun ya taho gadan gadan kuma zai karo da Allah. Hakan ku aka yi kawai ku hiɗa bisin wuri ko na kaf ta ƙone. Ruwan ƙoramin da yake shiga da jiragen ruwa yana yawo tuni suka ƙone. Sai gashi yana tafa hannu, asuba ya kalli bukaffai alama an faƙa fiya wa ya kawayatin ala urusha, ya ce ya laita ni lam ushrik bi rabbi ahada. Ba wai shirka ya ta bautar gunki ba, a'a, ɗaukan dukiyar shine da ita bai mai da abin ga Allah ba, shine shirkar da yake nufi ana. Allah ce lam takul lahu fi'atun yansurunahu min dunillah, ba wanda ya isa ya karɓe shi a gurin Allah, haka yi masa maganinsa. To wannan karatun wanne yake nuna kowaye mutum yi hankali da Allah shine yake da komai. Sai shi kuma Bal'amu dan Ba'ura, shi ma ilimin aka bashi, wato alaihim na ba'alazi atainahu ayatina amma fansalaka minha. An bashi ayoyin Ubangiji sai ya saɓe kansa, yanda ake saɓe akuya daga fata haka iyo kansa. Fakana minar gawina, sai zama ga cikin batattu, ba minar magawina ba, ba wanda aka batar ba, gawina shedan ma sai dai ibi shi koyi shari'a. Allah sai haka Allah ce fa atbu shedan, shedan ma bin sai dinga yi. Amma laushi ina larafa anahu biha, da mun so sai mu daga kadarinsa da ita, walakinahu akhlada ila al-ardi wata ba hawa, ya koma ƙasa. Me ƙasa? Tufafi da abinci da sauransu, wayannan su ne kawai. Duk wanda yake wato ya ɗamfara ga wayannan, abinci ne a gabansa, sutura ce a gabansa, jin daɗi ne a gabansa, to ya zaɓi ƙasa.
Shine akala da ilal ardi. Ce ishqul ayati wa bughdul maut mihnatuna wa hal ra'aita jabanan yarta'i kuduma. Ba taba ganin wanda ya sama ba yana tsoro. Sai ce isaqalar himamun na hawa turabi wa man hawa turaba falantar qalahu himama. Inda ya nufi ƙasa, shi da sha a gabansa da sutura da ƙyale-ƙyalen duniya, to aka taɓa same su da himmar bin Allah ba. To shi Allah ya ce akala da ilal ardi, ya dankare a ƙasa, wata ba a hawahu, kuma ya fi son zuciya. Shi ta kuma hawa Allah ya fi ƙinta fiye da Lata da Uzza, fiye da Lata da Uzza. Saboda haɗarin hawa, wanda da yake kan hawa ba zai gyara ba, dan zai ga kan daidai ike. Amma wanda yake bauta Lata da Uzza, in kai masa bayanin gungume ne wannan, baya kaza baya kaza, sai ya gane. Abu ibn Jamuhi da aka zo yana da gunkinsa, kaga ɗan Salam ya zo ya sa gunkin shashafa masa najasa, ya fito ya tarar yawan wanke yawan wanke shi mai ita. A ya aka yi haka wani aka sa gunki najasa? Sai aka zo ya tsako takobi ya rataya wa gunki, duk wanda ya zo zai maka wannan ka sare shi. Aka zo aka sake shafa masa, gunki bai kare kansa ba. Aka zo aka gabtaro na abu a jikinsa, sai ce so kai banda abinka, inda Allah ne ya kare kansa, ka rataya mata takobi ya kama, tun kuɗe shi, kaga kan ya waye. Amma mai hawa baya yadda. Idan ya zo yana kulla sharri, yana abin da ransa yake so, ka ce masa ya daina, ba zai daina ba. Shi yasa yanzu nan hawa sai ta shiga sallah, sai ta shiga. In ta shiga ta rushe ta, sai ta shiga karatun Ƙur'ani, sai ta shiga azumi, sai ta shiga jihadi, duka ta ɓaci. Shi yasa farkon wanda za a fara rura wutar jahannama da su mutum uku ne. Ɗaya mai karatun Ƙur'ani, za a zo da shi, Ubangiji ya masa bayanin ni'imar da ya masa da baiwa ta karatun Ƙur'ani, sai mai kai da shi? Ubangiji na karanta saboda kai, in samu yadda ka in yi kaza. Sai ya gama faɗa kaf, sai Allah ce ƙarya yi, dan neman suna kai. Sai a buga fuskarsa a ƙasa, a kama ƙahonsa, a jashi ta fuska, a kai shi wuta. Ya zo da mai dukiya, masa bayanin na baka dukiya, na buɗa maka, baka je gidan wani kai yan murya ba, baka yi kaza ba, amma mai kai da dukiya? Ce Allah duk wata ƙofa ta cirewa ba wadda na rige sai da na yi. Yau sai saboda mai kai? Ke Ubangiji saboda kai ne. Sai a ƙarya kake, dan san zuciyarka korin kai. Shikenan sai Allah ce a fyaɗa shi a ƙasa, a kai shi wuta. Sai a je da wanda ya tafi jihadi ya mutu a gurin yaƙi. Ya aka yi? Sai ce Ubangiji na tafi saboda ɗaukaka kalmarka, na yi kaza ne ka salasa. A karya yake, ka yi ne saboda ka nuna jarumta kuma ka yi suna kuma ka yi. Sai a fyaɗa shi a jefa shi. To kaga dai hawa tana shiga. Ba kuma da Hujjatul Islamil Gazali yake faɗa cewa sai da ya shekara 30 yana sallah a masallacinsu bai taɓa kuskure sahun farko ba, shekara 30. Ran nan da aka zo sallah, ko ta asuba ce ko ce ce, sai ya kuskure ya ɗan makara, sai ya zo tare sahun farko ya cika. Sai ya tsaya a nabi kafin a idar da sallah gumi ya rufe shi, ya damu ya damu. So da jama'a sun gan shi yau ba a wannan sahun ba. Ana idar da sallah sai ya ce Allah na gode maka da baka banda na mutu akan hawa ba, da na mutu da na halaka. Ashe wannan sahun farkon wato ina tsayawa ne don na samu matsayi a cikin zukatan jama'a, suna ganin kimata, ba Allah ne ba. Sai ba Allah na ba, da Allah na bi da na komo sahu na biyu ba zan ji damuwa ba. Amma a yanzu sai dinga ganin jama'a za su gani sahu na biyu ba na ɗaya ba. Gazali ya ce sai da ya rama sallar shekara 30, sai na gode Allah da ban mutu ba. To sharrin hawa kenan. In mutum ya zo yana yin abinsa, in ka hana shi sai ce a kai kai ne ba daidai ba, abin da yake kai shi ne daidai. To wannan kenan. Shi sa wa'annan ukun Da ilimi da dukiya da mulki nasa ne, kuma yake arawa bayansa, kuma ya gaya za su yi. Kuma wanda ba shi da shi ko sai ya ba su, kuma ya ɗora masa abin da ya kamata ya yi da wannan abin, subhanahu wataala. Amma a ƙarshe dai duk wata halitta ba wacce take da wani motsi ko wani tasiri kaf sai shi kaɗai, wahdahu la sharika lahu. Saboda haka ba wanda zai firgita ka, ba wanda zai tsorata ka, ba wanda ya isa maka wani abu sai shi kaɗai. Karka nema gurin wani sai gurinsa, kar ka nemi taimako gurin wani sai gurinsa, kar ka dogara da wani sai shi. Duk abin da ya taso tsaya gurinsa kurin. Saboda haka irin kama-kama da muke yanzu ya kamata don mu bari. Da wani za ga mutane sun zo na ta zuwa makabartu ana tsafe-tsafe, ana ganin za a samu kaza sai an yi wannan, kuskure ne. Ko mu ce karanta Ƙur'ani a ce wayan ya karanta sai rauhanai sun zo sun ba shi kaza, ai duk an lalace. Ko ce zai karanta aya ko sura, wai sai hadiman sura sun zo sun yi kaza. Ina za ka yi da wanda shi ne a ƙarbo ilaihi min hablil warid? Ya fi hablil warid kusa da kai, shi Allah. Sannan ba wanda ya fi shi ƙarfi, ba wanda iliminsa yake rataye da kai irinsa, ba kuma wanda yake jin tausayinka kamar sa. Ba don tausayin Allah ba da dubban mu da yake jin tausayi. Domin takadu samawatu ya tafaddarna, ko sama tana mata kekkece ta rikito, watan shaqqul ardu, ƙasa ta daddare ta haɗe mu, wata hirul jibalu hadda, duwatsu su dinga aman wuta. Amma dan mai an da aulin rahamani walada. Duk ran da wani ya ce Allah yana da ɗa, haka wa'annan ukun suke sallah ce ku ƙyale ni, bayina ne, ba ruwanku, sai a ƙyale. To wannan da yake da wannan, to ya za ka bashi ka kama wani abu daban? Kuma yanzu a zamanin mu ya zama duk wani abu da zai ba da mamaki ya saba wa ka'ida, abin da zai fara zuwa mutanen yanzu sai ce wannan tsafi ne. Wai Allah ba shi ne zai iya ba, wai tsafi ne zai iya wannan. Kaga an samu tasgaro a wajen tauhidi. Wani irin tsafi? Tsafin da duk abin da ake, Ubangiji ya ce mahum bai dari na bihi min ahadin illa bi iznillah, sai da izininsa komai yake tafiya, amma ba izininsa ba zai yiwu ba. To yaushe za a ce haka? Ko wanda wuta ta kama tayar mota ta tanki mai, akwai mai lita dubbai a ciki, ta yadda ta kama wuta amma tankin bai kama ba. Amma duk wanda izo sai ya buɗe baki shi in ce ko mai wannan man yana tsafi, wai tsafi yake. Masu fasalla sun manta Annabi alaihi salam ya ihfazillah ya hafaska, kiyaye Allah zai kiyaye ka. To ba sa kallon wannan, sai daga an gani a ce izina ta faru, wannan mutumin ya bi Allah, naka ya kare masa dukiyarsa. Amma ba mai faɗa haka. To me wannan ɗin? Wata rana muna karatu da shi, sai to wani sukan ce ni na fiye tsauri kaza ka ce ba tsauri ba ne, ji ya bi wannan. So duk aka zo wannan ta faru, ya tura mutum sun tafi Legas, yan fashi suka tsara mota kaf, sai ƙwace kuɗin kowa. Shi wanda yake ɗauke da nasu kuɗin ba wanda ya taɓa shi. Sai ya zo har gida ya ce wani ka ƙara gode wa Allah, ka ƙara riƙe Allah, na tabbata tsayen abin da ka tsaya a gurin Allah shine isa Allah ya kare ni, ya kare duke ka, ita kaɗai ce wacce ta gata. Ubangiji haka yake, in ka tsaya masa, annaba da haka ya ce mana, eh fazillah ya faska, zai kiyaye ka. Amma an ba haka ba shikenan. To yanzu duk da ake wannan kama kama, kun ga duk da aka faɗa ai. Wanda in ka tattara halitta kaf, lan ya khaliqu zubaban wala wistama'u la, ba su yi halitta kuda ba ko da an haɗu ga baki ɗaya da wani advancement na technology, this is a robot. Amma ba za su iya robot ɗin da za su masu aure ya haifi jariri, a haifi jaririn robot bai dinga girma har ya balaga. Shi ma sake hawa ka samu robot kuma ka aje guda biyu, shikenan ka samu garken robot, kamar yadda ake na tumaki da awaki, ba wanda ya isa. Da ya tashi sai ce Ba wai halitta guda ba. Kaga kuda shine tafihin abu wulakantacce. Sai ce in yaslubuhum zubabu shay'an la yastanqizuhu minhu. In kuda ya zauna ya tsotsi wani abu ko alawa ka ko wani abincin ka, in ya tsotsa ba ku isa ku taru ku kwato wani abu daga kudan ba. Sai Allah ce da ufa dalibu wal madalu. Kai da kake nema, rashin kaddara Allah ya shi ya haifar. Amma mu auna wannan, ba wanda ya isa ya samar da kuda. Kai ba samar da kuda ba, duk abin da kuda ya kwatar maka ta kwato, ba abin da zaka isa dai ka hakura. Na sai ka mai da abin gurinsa, ba dabarar ka bace. In kuma saɓon mutum yake, sai ƙoƙari ya roƙe shi ya janye shi, shikenan. Duk juyin da za a je gurinsa za ka koma, la manja wa la malja minhu illa ilai. Ba gurin gudu, ba gurin tsira daga gurinsa, dole sai dai gurinsa. Wata rana daidai aikin haji, sai limamin Madina Quba, wanda yanzu na ga an da shi ya zama limamin harami ma gaba ɗaya, Almagamisi, shi kuma shi matashi ne. To shi Magamisi unguwarsa nan Quba ce. Quba ya ce su suna wasa da yara, sai wani mutum ya zo ya tada su suna wasa, kawai sai ya ware shi, bari maka addu'a ka zama limamin masallacin nan. Sai ya masa, sai ga shi da ƙuruciya shi ne limamin masallacin Quba. Yanzu kuma Allah ma yi da shi ma na harami gaba ɗaya. To ya zo yana yin darasi akan aikin haji, sai yake cewa akwai wani mutum ya zo aikin haji da ɗan ɗan uwansa, da ya harama a Zulhulaifa, labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika. Sai ɗan ɗan uwan ji wata murya tana cewa la labbaika wa la sa'alaika, amruka mardudun ilaika. A'a, sai ya tambaye shi ce, baffa, ka kwaji amsar da aka baka da kake yin wannan tarbiya? Shi menene? Ya ce ai ana cewa la labbaika wa la sa'alaika. Sai ce to ba yau na taɓa ji ba, shekara 40 in ne harama haka nake ji, kuma kai ci gaba da yi. Ya ce Allah yana da musaya ne? Yana da musaya da zan bar shi in kama wani abu? Tun da ba shi dole haka zan yi kawai. Ina fa so mu fahimci wannan. In yayi za a ce la labbaika wala sa'alaika, ba a maraba da kai, kuma duk abin da za ka shi an mayar maka da kanka, ba za a karɓa ba. Amma da shi da wanda ake cewa ana maraba da shi ɗaya yake. Yace saboda mai sai Allah ba shi da musaya, ni shi kaɗai nake da shi, shi kaɗai nake da shi. Shi kuma yana da wa'insu bayan daban-daban. So da haka duk inda na je wurinsa zan koma, ba a inda zan yi. To ana koya mana darasi akan Ubangiji, riƙe shi kawai. Ko me ya maka kawai na san kai. Za ce fa in yusibna fa bi mahadil fadali wa in yu'azzib fa bi mahadil adali. In ya saka mana ya ba mu lada falala shi, in ya sa mu a wuta ya rusa abin da muka yi adalci, bai zalunci kowa ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya hore mana itiqadi sabiti sadiki khalis irin wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya zo da shi, wanda yake babu wata shubuha ba sofa ne a cikinsa. Allah ya ba mu imani, Allah ya ba mu yaƙini sabiti laisa ba'dahu kufran. Allah ya taimake mu, Allah ya saka Annabi alaihi salatu wassalam da alheri, kuma malin da ya rubuta littafi Allah ya saka masa da alheri. Kuma da kuma Allah subhanahu wataala ya buɗe fahimtar mu, mu gane abin da ake so mu gane. Kuma Allah ya hore mana aiki da abin da muka sani, kuma Allah ya hore mana ikhlasi, hore mana tabbata a kai, gafarta magabatan mu baki ɗaya, da iyaye da kakanni, a amamu da ammati da ahwal da kalat, zuri'arsu da sirikai da 'ya'ya da jikoki da 'yan uwa da malamai da ɗalibai da masoya fillahi. Allah ya haɗa mu a cikin wannan alheri, Allah ya mana gafara. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.